Bismillahirrahmanirrahim. Ruhin Masarauta, writing by Istis Aliyu S. Ibrahim. A shirin da ya gabata, mun tsaya daidai inda Zamira ta kwarara ihu mai ban tausayi bayan ta ji cewa iyayenta sun mutu, sannan ta fara faɗin, "Kaico da mutuwa bata ɗauke ni ba, domin babu sauran amfanin da rayuwata take da shi." Ta ƙara shi furcin tana ci gaba da matsanancin kuka. Yanzu za mu ɗora. Part 1 Episode 9. Tsohon ne ya ci gaba da magana da bayan mutuwarsu Yarima Arshad ya ji labarin inda sau uku yana turo dakaru suna zuwa neman ki, suna tunanin ko kin dawo gida, don haka ina shawartar da ku yi maza ku bar ƙauyen nan domin gari na gama wayewa za su sake dawowa. Gwara su zo ni ma su kashe ni, babu sauran amfani na. Ko da Zindari ya ji abin da Zamira take cewa sai ya dube ta ya ce, "Ya ke wannan budurwa Zamira, ki sani cewa jagoranmu Yarima Amjad tabbas zai dawo, kuma Yarima Arshad dole zai girbi abin da yake shuka. Shin kina so ki mutu ba tare da kin ga yadda zai wulaƙanta ba?" Sa'ad da ta ji haka, nan da nan sai ta yi shiru tana nazari. Ganin hakan ya sa Zindari ya miƙa mata hannu ba tare da musu ba, ta tashi. A nan suka yi bankwana da tsohon tare da ‘yarsa. Zamira tana ci gaba da kukan ƙuncin irin mutuwar da iyayenta suka yi tare da alwashin ɗaukar fansa. Daga haka suka bar ƙauyen yayin da Zindari yake ta gudu a kan dokinsa kamar zai tashi sama, gudun kar su gamu da dakarun Arshad, domin ya samu ya tsirar da rayuwar Zamira. Cikin sa'a kuwa har suka ƙarasa gidan Sharmila ba su gamu da kowa ba. Birnin Rubbatul Urdu. Wani irin koren hayaƙi ne yake tunkaro ɓangaren sashen da turakar Gimbiya Afrin take. Ko da dakarun da ke kai kawo kimanin guda 200 da ke kula da ƙofar sashen turakar suka ga haka, nan da nan sai suka yi shirin jiran tsammanin kusan daƙiƙu 200 hayaƙin na ci gaba da wanzuwa a wajen, amma ba su ga motsin kowa ba. Shugaban tsaron ne ya yi umarnin a tunkari hayaƙin domin ganin abin da ke faruwa. Kai tsaye sojojin tsaron suka fara durfafar inda hayaƙin ke tahowa, sai dai duk wanda ya shiga ciki ya shaƙi wannan hayaƙin da ke tunkarowa sai a ga ya faɗi ƙasa ya kama bacci. Nan fa cikin takaitaccen lokaci fiye da sojojin tsaron 180 sun faɗi sun kama dogon bacci. Fuskantar hakan ne ya sa shugabansu yi musu alamun su rufe hancinsu su kutsa cikin hayaƙin. Hakan kuwa suka yi, sai dai suna shiga hayaƙin aka dinga janye su ana murɗe wuyansu. Ko da shugaban sojojin tsaron ya daina jiyo motsin dakarun da suka kunna kai cikin hayaƙin, sai ya zare takobinsa da niyyar bin bayansu, sai dai kafin ƙiftawar ido sai ga kibiya ta cake sa a maƙogwaro. Nan ya faɗi matacce. Ya zamana babu sauran sojan tsaro ko ɗaya rage mai kula da ƙofar farko ta shiga sashen, duk sun faɗi sun kama nauyin bacci, wanda kai ka ce sun ɗauki dogon lokaci da farawa. Wasu kuma an kashe su. Ko da Hugaisu wanda sarkin yaƙi Gambazi ya turo ya ga sun samu wannan nasara, sai ya yi wa dakarun da yake tare da su inkiyar su biyo bayansa. Cikin sanda dakarun suka bi umarninsa, baki ɗayansu rufe fuskokinsu suke da baƙin ƙyalle. Shi ya sa wannan hayaƙi da suka jefa bai musu komai ba. Suna isa babbar ƙofar ta farko sai ɗaya cikin dakaru ya sake kunna wannan hayaƙi tare da wurga shi ta ƙarƙashin ƙofar. Bayan mintuna kusan 4 sai suka zare makullin ƙofar daga jikin shugaban dakaran da ke gadin ƙofar, wanda wannan kibiya ta kashe, suka buɗe ƙofar suka shiga. Nan ma duk dakarun wajen sun faɗi kwance suna sharar bacci. Haka dai Hugaisu da waɗannan dakaru suka yi ta yi har suka wuce ƙofofin guda 112 suka isa bakin ƙofar da za ta shigar da su turakar Gimbiya Afrin. Dukkanin dakarun waɗannan ƙofofi guda 8,000 sun faɗi suna sharar bacci sakamakon shaƙar wannan hayaƙin banju da suka yi. Nan take Hugaisu ya tura wannan ƙofar ta ƙarshe, amma sai ta ƙi buɗewa. Sai da dakarun suka shafe rabin sa'a suna ƙoƙarin buɗe ƙofar amma sun kasa, har da makaman yaƙinsu suka dinga dukan ƙofar, sai dai ko ƙwarzane ba ta yi ba. Nan suka yi cirko-cirko cikin rasa mafita. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka ga wannan ƙofar ta ɓace ɓat kamar ba ta taɓa wanzuwa a wajen ba. Sannan suka hango Gimbiya Afrin kwance cikin wata kyakkyawar shiga tana baccinta cike da kwanciyar hankali. Daga farkon turakar kuma hadiman kuyanginta ne kimanin su 10, su ma banjin hayaƙin ya buge su sun fara bacci. Ko da ganin haka ba tare da tunanin komai ba sai Hugaisu da waɗannan dakaru suka shiga cikin turakar suka tsallake waɗannan kuyangu. Ya zamana babu wani shinge tsakaninsu da Gimbiya Afrin. Ganin hakan ya sa Hugaisu ya dubi wani ƙatoton dakare da ke gefensa ya ce, "Ya kai Hunkur, ka isa gare ta ka saro min kanta ka kawo sa gabana." Ba tare da musu ba, dakaran da aka kira da Hunkur ya durfafi inda Afrin take domin cika umarni. Ya rage saura bai fi taku 3 ya isa gare ta ba, sai ya ji ya daki wani abu.
Da bai san mene ba, saboda ƙarfin bugewar da ya yi, take ya faɗi ƙasa a sume. Ganin abin da ya faru ya sa wani dakaran ba tare da wani jinkiri ba ya nufi inda Afrin ɗin take. Sai dai shi ma yana isa wannan guri ya ji ya yi karo da gilashi, shi ma ya faɗi a sume. Wannan abu ne ya sa Hugaisu ya fusata, sannan ya nufi inda dakarun suka faɗi da hanzari. Ko da ya ga ya kusa isa ga wannan gilashi da ya bayyana ya yi musu tsakani da Gimbiya Afrin, sai ya caka takobinsa a jikin gilashin. Nan ya ji takobin ta ce ƙal, tamkar ta daki ƙarfe. Kana ya ga ta lanƙwashe. Nan fa ya tsaya yana duban gilashin cikin tsananin mamaki. Duk wannan abu da ke faruwa tun shigowar su turakar tata, Afrin tana kula da shi. Domin wannan hayaƙin banjin bai isa inda take ba saboda wannan gilashi da ya yi mata garkuwa, wanda idan baka zo kusa ba to ba za ka kula da shi ba. Nan Hugaisu da dakarun suka yi duk wata dabara domin ganin sun fasa gilashin tare da ƙarasawa ga Afrin, amma abin ya ci tura. Ganin haka ya sa Gimbiya Afrin cikin nutsuwa ta tashi daga kwanciyar da take, ta zauna gefen gadon tana duban su a hankali. Ta yi tafi da hannayenta kafin ƙiftawar ido sai wasu ƙofofi da ke cikin turakar suka buɗe, dakaru suka fara fitowa ta cikinsu. Suka yi wa Hugaisu da sauran dakarun da suka zo kashe Gimbiya Afrin ƙawanya tare da dunkufar da ƙafafunsu ƙasa suka gurfana gabanta. Miƙewa ta yi ta tako inda suke, ko da Hugaisu da waɗannan dakaru suka ga ta fito ta jikin wannan gilashi da ya hana su ƙarasawa gare ta, sai suka ƙara cika da tsananin mamaki. Afrin tana isa gabansu sai ta dubi fuskokinsu na 'yan daƙiƙu, ta ga tabbas daga cikin dakarun birnin suke domin kowanne da hatiminsa. Kana ta buɗe baki ta ce, "Haƙiƙa kun kasance masu ƙarfin zuciyar da suka shigo har cikin turakata. Shin zan iya sanin wa ya turo ku kuma menene dalilin ku na son kashe ni?" Ko da Hugaisu ya ji wannan magana sai ya dube ta cike da takaici ya ce, "Ya ke wannan gimbiya, ki sani cewa babu dalilin da zai sa mu amsa miki waɗannan tambayoyi naki. Sai dai zan so ki san cewa babu wani mahaluki da zai kare ki daga bala'in da yake tunkaro ki tunda kika taɓa shugabanmu." Rufe bakinsa ke da wuya wani dakare ya zare takobi da niyyar sare kansa. Nan take Afrin ta ɗaga masa hannu alamun ya dakata, cike da biyayya ya maida takobin nasa cikin kufe tare da sunkuyar da kansa ya ce, "Ki gafarce ni ya shugabata, muna jiran umarninki. Yanzu mu aiwatar da shi." Murmushi ta yi ta ce, "Ku dakata tukun." Kafin ta ƙarasa maganar tata, Hugaisu ya shammaci waɗannan dakaru da ke zagaye da su. Ya ɗauki takobinsa ya kai wa Afrin mummunan sara, cikin zafin nama ta kauce, takobin ta sari iska sannan ta daki ƙirjin Hugaisu da ƙafarta ɗaya. Nan take saboda ƙarfin dukan sai da ya yi baya da ƙarfi ya daki bango ya faɗo ƙasa, jini na fita daga cikin baki da hancinsa. Ya yunƙura kenan zai sake kai mata farmakin wani dakaren ya sare sa a gadon baya. Nan take ya durƙushe ƙasa, dakarun suka kama shi cike da tsananin fushi. Afrin ta ce da dakarun, "Ku ɗauke su ku kai su cikin kurkuku, ku azabtar da su har sai sun faɗi wanda ya ba su wannan umarni kafin wayewar gari, sannan ku binciki ta yaya har suka iya shigowa turakata ba tare da masu tsaro sun dakatar da su ba." Gama rufe bakinta ke da wuya, ta juya ta koma kan gadonta yayin da wannan gilashi da ya yi mata garkuwa ya sake bayyana. Nan dai dakarun na sirri da ke turakar Afrin suka tafi da Hugaisu da sauran dakarun da Waziri Gambazu ya turo domin kashe Gimbiya Afrin kamar yadda ya yi niyya kafin dawowar mahaifinta Sarki Ugratu bin Zakso. A nan muka kawo ƙarshen labarin wanda ya rubuta Itis Aliyu S. Ibrahim. Ni da na gabatar muku Aisha Ibrahim Ayush nake cewa ku huta lafiya, sai kun ji mu shiri na gaba.